Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa tashar mu ta Himma TV. Mai sauraro, a yau mun kawo muku jerin mabarata wanda suka yi kuɗi da bara. Aka zalika sun fi kowa kuɗi a mabarata a duniya. Mai sauraro, a cikin wannan bidiyon ne za ku ji wani mabaraci da ya gina katafaren kasuwa da wanda ta gina manya-manyan plaza guda huɗu a ƙasar Saudiya. Haka zalika za ku ji wani mabaraci da ya samu sama da dalar Amurka miliyan 4 a bara. Ku ne ku biyo mu a cikin bidiyon na har zuwa ƙarshe.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Wata baiwa Allah mai suna Isha a ƙasar Saudiya ta kasance ɗaya daga cikin masu bara a ƙasar Saudiya. Isha tana da shekara 100. An bayyana bayanan kadarorinta da aka kiyasta sun kai dalar Amurka miliyan 1. Haka zalika arzikin nata sun haɗa manyan gine-gine da ake musu laƙabi da plaza guda huɗu da aka miƙa wa hukumomi bayan rasuwarta. Dan uwanta Sadi ya bayyana cewa yawancin dukiyar da Aisha ta tara ta tara ne daga bara. Sama da shekara 50 ta kasance tana samun kuɗaɗe da yawa a duk shekara, musamman ma a lokacin Idi babba. Jama'a da yawa suna zaune a cikin gidajen Aisha kyauta, sun ce tsohuwar bata taɓa karɓar kuɗin haya ba. Sai dai ɗan uwan nata Sadi ya ce ya yi ƙoƙarin ya shawo kanta akan ta daina wannan sana'ar bara tunda ta mallaki dukiya mai yawa, amma ta ƙi yadda. Simon Wright ɗan ƙasar London yana ɗaya daga cikin mabarata wanda suka yi kuɗi da bara. Yana da pamphlet 300,000, sannan kuma yana samun kuɗi kimanin miliyan 271,689,240.62 a kowane shekara da sana'ar bara. An dakatar da Simon daga bara a ko'ina a London don bayan da aka gano abin da yake yi a lokacin da zai fita bara. A duk lokacin da zai fita bara, sai ya sanya manyan riguna, ya zauna a wajen bankin NatWest a babban titin Putney na birnin London, sai ya shiga talakawa wanda yunwa ta musu illa, wanda idan ka gan shi za ka tausaya masa. Da zarar ya tashi sai ya tafi katafaren gidansa da ke Fulham, wanda kimar gidan ya kai naira miliyan 162,889,025. Hakan ne yasa aka miƙa Simon Wright kotu bayan da alƙalin kotu ya ji maƙudan kuɗaɗen da yake da shi. Daga nan ne kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari ko kuma tarar da bata da iyaka bayan zarginsa da keta mutuncin kansa. Simon Wright har yanzu yana nan a raye. Bharat Jain yana ɗaya daga cikin mabarata wanda suka yi kuɗi a faɗin duniya. Bharat Jain ya zama fitacce a lokacin da India ta samu labarin dukiyarsa. Bharat Jain a cikin awanni 8 zuwa 10 yana samun kusan rufi 2,500 a rana, wanda a kuɗin Najeriya ya kai kimanin 135,889.26. Bharat Jain yana da manyan filaye guda biyu wanda darajar fili kowane ɗaya ya kai lakh 80, wanda a kuɗin Najeriya ya kai kimanin miliyan 80, da kuma filin kasuwanci guda ɗaya. Bharat Jain har yanzu yana nan a raye a ƙasar Indiya. Erin Kuri ya kasance ɗan wasan barkwanci mashahurin mai kuɗi wanda ya tara da bara, wanda yana zaune a wani katafaren gida wanda darajar gidan ta kai dalar Amurka miliyan 3.5. Erin Kuri ya shiga cikin jerin mabarata wanda suka yi kuɗi da bara. A kowace rana yana samun sama da dalar Amurka 150 zuwa 250 zuwa sama. Yanzu haka dai Erin Kuri yana da dalar Amurka miliyan 4 wanda ya samu a bara. Kada ka sha'afa da kana tare da tashar Himma TV. Himma TV tana aiki ba dare ba domin ta ga ta kawo muku ingantattun labarai kama daga faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Ku dai ku ci gaba da biyan mu. Haka zalika za ku iya lalubar mu a shafinmu na yanar gizo wato www.himmatv.com.ng. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin